Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da wasa mai kama da faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka wannan rana ma da ni za ku kasance. Wannan rana za ku ji inda za mu zaƙulo muku gumurzu da fafatawa da yaƙi, amma yaƙin dambe wanda za a fafata a jihar Nasarawa gobe Ladi, wanda ya daidai da 3 ko mu ce 4 ga watan 5 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025, wanda za a fafata yaƙin a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Don haka zan ce 'yan kallo, kada ku bari a baku labari fa, akwai gumurzu, domin kafin har zumuɗi nake in karanto muku yaƙin da za a fafata, dawa dawa za a fafata yaƙin. Ku ji shin wannan yaƙi, in na ce muku yaƙi ba fa ina nufin yaƙi na bindiga da bindiga ba, a'a, yaƙi na hannu, wato dambe. Wannan fafata yaƙi, yaƙi ne za mu iya cewa na dambe wanda aka daɗe aka ɗau shekaru ba a yi irinsa ba a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Domin to kada in cika ku da surutu, bari an karanto muku kaɗan daga cikin irin gumurzun da za a yi. Shin Jamawa, Gurmaɗa, Kudawan dambe, shin wai me fatan ku? Anya Kudawa za ku kai labari kuwa? Anya Jamawa za ku kai labari? Gurmaɗa fa kuma anya za ku kai labari? Akwai Jamawa fa. To zan karanto muku kaɗan daga cikin wasan da za a fafata gobe Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya 'yan Tifa. Akwai damben farko, akwai ɗan tashe, yaro mai lokaci, abokin tafiyan manya, yaro mai farin jini, shine Kafi Ɗan Bici dambe, wanda zai fafata dambe na naira 50,000 tsakaninsa da Shagon Ilele. A wannan shiri kuma zan lalubo muku ɗaya daga cikin masu tafiya da wannan gidan dambe, wato sakataren gidan damben Idris Ɓamɓarewa, shine Ali Tamuneto, domin ku ji shin wannan dambe wayya suka shirya shi ma. Kamar yadda na gaya muku, damben farko dambe ne wanda za a fafata tsakanin Kafi Ɗan Bici dambe na ɓangaren Jamus, yaro mai lokaci, da kuma Shagon Ilele, shi ma yaro ne mai lokaci na ɓangaren Kudu, dambe na naira 50,000. Ya kuke kallon damben? Kun ga Kafi Ɗan Bicin fa, gashi nan, kalle shi, yaro mai lokaci. To kaka ƙara kaka, kun ga Shagon Ilele? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ku a yi ta fa, wallahi wannan yara akwai ɗaukar wahala. Damba na biyu za a fafata tsakanin 'yar mage baki daɗin goyo, 'yar mage mai yakushi na ɓangaren Kudu, wanda zai fafata da Shamakin Bahagon 'yan sanda, waken gizo mai gaggawa. Ya gaji ubansa wannan kuturu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya gaji ubansa, ya gaji Bahagon 'yan sanda, Shamakin Bahagon 'yan sanda da 'yar mage, dan ba ne da naira 100,000, duka a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Kun gani? Kun ga 'yar mage me ya kushi? Kun gan shi? Kaka kara kaka, Allah ya fi da'i ga rogo. Kun ga Shamakin Bahagon 'yan sanda, waken gizo mai gaggawa kenan. Allah ya kiyaye. Wannan damba ne wanda shi ma gobe za a yi shi fa. Dan kallo, kudu, arewa, gurmaɗa, wallahi idan ka kai ƙarfe 9 ko 8 baka je gidan damba ba, to ina ga ba za ka samu wuri ba. Damba na biyu wanda za a fafata tsakanin Bahagon Autan Mamman, kun san shi ma duka da yake ko? Duka da yake fa, da Autan na Aisha, yaro mai zarci na ɓangaren Gurmaɗa. Bahagon Autan Mamman na ɓangaren Jamus za su fafata dambe da Autan na Aisha, damba na naira 200,000. Allah kiyaye, dama an taɓa yi. Nawa ce akan autan Mamman? Ko kuma nawa ce akan autan na Aisha? Akwai fansa kenan? Akwai fansa fa. To gobe za a ɗau fansar kenan za mu ce, ko kuma dai ya abin zai kasance? Allah kiyaye, Allah ya fidda ya garo. Kun ga bagon autan Mamman? Wannan dare yake tare muku. Wallahi dare yake ta ce. To ga fa autan na Aisha, kun gan shi? Autan na Aisha mai dambe. Ba ta gwani? Wallahi wannan damban sai an tashi. Wallahi sai an tashi. Kun ji ma ne muku rantsuwa? Dan haka ɗan kallo, kada ka bari a baka labari. Na ƙarshe zan ce muku ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Kafin ma an gaya muku wannan damben sai kun ba da tukuici. Tukuicin nawa za ku bani kafin in gaya muku damben da za a fafata? Na ƙarshe. Shi ma fa na autan Mamman da na autan bahagon autan Mamman da autan na Aisha fa na naira 200,000 ne. Kun ga nawa kenan? Ta lalle akwai kuɗi. To kun ban goro, kun bani gari in gaya muku damben ƙarshe. Ogan Oye Alhassan kenan. Yaro mai lokaci, abokin tafiyan manya. Na ɓangaren Jamus zai fafa da dambe da dogon dogon Mai Takwasara. Shi ma dambe ne naira 200,000. Ogan Ɓoye fa, to wannan dambe fa ana yin sa damu. Kare jini buri jini ake. Amma har yanzu akwai ɗaya akan Alhassan fa. Zai goge zero gobe za mu ce? Zai goge zero ko ba zai goge zero ba? To kun ga fa Alhassan ɗin. Kun gan shi? Jarumi kenan. Zaki. To ga fa dogon dogo wanda yake akwai ɗaya akan Alhassan fa. Akwai ɗaya. Alhassan zaka goge zero gobe? Zaka goge zero ko kuma dai ya abin zai kasance? Za mu ci Allah ya ba mai rabo sa'a. Shi ma dan ba ne na naira 200,000. Kun ga kenan kimanin kuɗi naira 550,000 gobe za a kashe a gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Kun ga wannan? Ai za mu iya cewa ƴar ƙaramin mota za a saya fa. Allah ba mu, Allah ba mai rabo sa'a. Ni ma anya gobe zan tuɓewa kuwa 500,000 ai ba wasa bace. Yan kallo ku ban shawara. Ku gaya mu a comment. Anya ba zan cire riga ba gobe ni ma in je a fafata da ni. Dan 500,000 fa ba wasa bace. To a wannan shiri za mu lalibi sakataren gidan damben Idris Ɓamɓarewa domin ku ji shin wannan wasa wai me yake jan hankalinsu wajen zuba wannan zunzurutun kuɗi. Shi ne Ali Tamuneto, wanda yake shine mamallakin tashar Duniyar Dambe. Za mu lalube shi ta wayar tarho domin mu ji shin wai wannan gumurzu ya abin yake kasancewa ne. Anya ba za ka ban shawara ni ma an zo in tuɓe ba kuwa Ali Tamuneto, don wannan kuɗin yayi yawa, 200,000 sayam. To yanzu muna lalubar Ali Tamuneto mai Duniyar Dambe a wannan shiri namu domin mu ji daga wannan wasa shin wayya wannan wasa ma yake kasancewa ne. Wannan kuɗi da za aka zuba wanda za a fafata wannan wasa gobe Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya, za mu iya cewa damba ne na naira kusan naira 550,000 wanda gumurzu ne za a yi faɗi ya gumurzu, sai dai mu ce Allah ba mai. Ina gani ma zan tuɓe fa. Ali Tamuneto, barkanka da wannan lokaci.
To barka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Yanzu haka muna tare da sakataren gidan damben Idris Ɓamɓarewa Ali Tamuneto, mamallakin tashar Duniyar Dambe a YouTube.
Haka yake.
Na san wannan wasa da na lissafa yanzu wasa ne zan iya cewa anya ne ba zan zo in tuɓe ba kuwa, dan 550,000 ba wasa ba ce fa.
Wallahi 550,000 wallahi dan ba ne masu kayatarwa.
Ali Tamuneto, akwai wasa wanda suke gaskiya zan iya cewa an ɗau shekaru masu ɗan dama ba a yi wasa irin wannan a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya, kuma gobe ne Ladi wanda ya daidai da 3 ga watan 5 na wannan shekara da muke ciki.
Eh, haka ne wallahi.
Na san wasan nan zai ɗau hankali.
Haka ne.
Anya ni da kai ba za a saka mana kuɗi ba kuwa?
To ni ma da amma na Ali, ni ma da ma na so a ce mu ma an sa mana wannan damban ne, saboda na ga kamar kuɗin yana da yawa ne.
Yana da yawa, yayi yawa ai.
500,000 har da 50.
Har da 50. To zan so duniya ta ɗan ji daga gare ka yanda wannan wasa ya kasance, da cewa na ɗan karanta mutane masu sauraron mu yanda za a fafata wasan. Ya kake kallon wannan wasa ne wanda za a iya fafa, za mu iya cewa dan ba ne wanda za a fafata tsakanin ɗan Bichi shagon Inda na ɓangaren Jamus da shi da shagon Inda da shi da shagon Ilele, dan wani naira 100,000 50,000, sai yar mage da shamakin bahagon yan sanda dan bana naira 100,000, sai bahagon autan Mamman da autan na Aisha dan bana naira 200,000, sai dogon dogon Mai Takwasara da Alasan dan bana naira 200,000 shi ma. Ya kake kallon wannan wasa ne a Ali Terminator?
To Malam Ali ɗan jarida, wannan wasan ne gaskiya wasan nan zai kayatar, saboda kaga akwai damban a wannan yaron kafa ɗan bici, yaro mai tasowa. Da shi da shagon Ilele. To da ranar Lahadi da ma an buga wannan damban har shagon Ilele ya samu sa'an kafa ɗan bici. To shi ne mai gidan makwar ya ce to wannan damban ka yi shi a banza, bari ya samu naira 50,000 su ga maimaitawa gobe idan Allah kan ranar Lahadi. Sannan kuma damba na biyu, shamaki da shi da yar mage.
Yar mage mai akushi.
Yar mage ba shi daɗin goyo, yar mage yaro mai lokaci. To wannan damban shi ma zai kayatar, dama wani an taɓa yi amma mu ba mu taɓa yi shi a nan Maraban Yaya ba.
Akwai kisa? Kana da labarin kisa a kai?
A'a, ban da labarin kisa tsakanin su, amma sun yi damban ya fi sau 10. Ya, amma sun ce babu kisa, amma wannan damban shi ma zai kayatar, tunda kaga yar mage yaro ne mai lokaci kuma ga wayo. Shi ma shamaki yana ji da ƙarfi da yan wayen da Allah ya bashi.
Shi ma shamaki ya gaji mai gidansa, waken gizo ne mai gaggawa.
Ya tafi mai gidan shi ba akwai yan sanda, gaskiya shamaki akwai dambe. To damba na gaba kuma damba ne wanda an taɓa yin shi ma a gaban ka.
Haka ne.
Ba akwai autan Mamman da shi da autan Aisha.
Haka.
Eh, kowanne zai cikin su sun sha alwashi. Autan Aisha ya ce wannan karan ba gudu.
Sai
Yaran dama damban kasa akwai su kisa tsakanin su.
Yauwa, abin da nake so in faɗa kenan Ali, akwai ɗaya akan autan Mamman, bahagon autan Mamman. Kana ganin anya zai goge zero gobe a hasashen ka?
Ɗaya ne ko biyu, tunda a nan garin ba ya fice shi ba.
To kaga za mu iya cewa bi kenan.
Yawa, kuma ya ƙara fice shi a Lagos. Shi yasa ma aka ƙara aka sa musu kuɗin na naira 200,000, aka ce wannan damban ya kamata a maimaita a gane waye gwani.
Eh, da a ce ana yin na kyauta ba?
Tunda kaga babu autan Mamman yaro ne mai lokaci, shi ma autan na Aisha yana lokaci irin nasa. Yawwa, sannan kuma zan fara da abokan ubai.
Sai uwa uba shine damban dogon dogo da Alhassan, wanda damban nan gaskiya za mu iya cewa shi ma akwai ɗaya akan Alhassan. Muna tunanin a Alhassan kullum yana shan alwashi, yana ganin cewa wannan dambe shi kullum so yake haɗa ta kyauta ma ko ta kuɗi, shi a shirye yake.
Wallahi ka sa nasa har yanzu yana da haushin dogon dogo, tunda kaga dan ba ta haɗa su garin Abuja, dogon dogo ya buge Alhassan. Kuma bayan nan sun yi dambe ya fi sau 10 amma ba kisa.
Babu kisa. Alhassan har yanzu ya kasa goge zero.
Wannan karin dai Alhassan ya ce zai daure ya goge wannan zirin da take kan shi. Wallahi.
To Ali Terminator, za mu iya cewa irin wannan wasa, wani ɗan jan hankali za ka yi ga 'yan kallo, musamman 'yan kallon birnin tarayya Abuja da kuma Nasarawa da 'yan Kaduna da suke halartar wannan gidan dambe?
A to 'yan kallo sai ku yi tururuwa zuwa Maraban Yanya, wa'annan damban dai wanda duniya ne take so. Dambe ne ƙayyatun dambe wanda duniya take so, a yi tururuwa na lungu da sako a zo Maraban Yanya tun daga misalin ƙarfe 9 za a fara wannan bugan damban gobe idan Allah ya kai mu.
Anya kana gani Ali, in mutum ya kai ƙarfe 9 bai zo ba zai samu wuri kuwa?
A inda ka kai ƙarfe 9 baka zo ba, gaskiya babu wuri, saboda alama ta riga ta nuna tun da kai yau gari ya riga ya duka, gida ya riga ya cika da 'yan dambe. Saboda haka a yau tururuwa a zo Maraban Yanya gidan damben Idris Bambarewa a sha kallo.
To za mu iya cewa a Ali Terminator wannan wasa sai dai mu ce Allah ba mai rabo sa'a. Kuma wasa ne wanda yake na san ɗan kallo zai so ya kalli wannan dambe. Za mu iya cewa Allah ba mai rabo sa'a, kuma Allah ya sa a yi wannan wasa lafiya a gama lafiya.
Amma ɗan jarida.
Muna godiya.
Mun gode da gode.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuka saba, za ku bibiyi tashoshinmu na sada zumunta domin kallon irin wannan ƙayatattun wasanni da ake kawo muku a kowane lokaci. Wasa ne wanda za a yi gumurzu zube ban ƙwarya a gidan damben Idris Ɓamɓarewa gobe Ladi domin fidda gwani, domin fidda jarumi a wannan dambe na kimanin kuɗi naira 550,000. Dambe ne ɗaya ɗaya har kusan guda huɗu, wanda wani akwai kisa, wani babu kisa, wani kuma zero yake so ya goge, wani kuma yana so a zo daidai daidai ya fita ko kuma a ƙara masa. Masu kallo, za mu iya ce Allah ya kai mu gobe Ladi. Masu kallo, sai kun zo, sai mun gan ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.